Danna like, kana ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan. Nan ku danna ƙararrawa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
Idan ka iza waƙa, to ka gama da iza ƙafa, in ka samu sai ka yi iza baka. Wani arziki shi ke ishe ka, wani kuma kai ke ishe shi. Wanda ya hi daɗi, wanda ke ishe ka, wanda ko ka san darajar shi, wanda ka bi shi. Duk ɗan Adam ba a gama sanin halin shi har iyakar rayuwarku, ko da tsakanin mata da miji. Komi tsawon zama, akwai ran rabuwa. Daɗi yayi yawa, ci kasawa. Sata kayan ƙaddara ga ɓarawo wata ƙaddara ce ta daban. Idan ka ga jininka bai haɗu da mutum ba, to ka iya kanka da shi. Inda duk lokacin abu bai yi ba, to in an sa rai gare shi, wahala kawai ake yi. Da ka zauna ga wuri a ce maka tashi, to gara tun farko ba ka zauna ba. Duk abin da ka san ba ka iyawa, to kada ka ɗaukan ma kanka shi tun farko. Duk daɗi ya zan ƙarshen shi akwai wahala, to gara tun farko ba a sha shi ba. In na sani tana da rana, ban sani ba ta hita. Da na sani bayan ƙeya take. Da na sani tana kashe malam da boka. Allah shi ba kowa aljanna fata ce ta ƙwarai, amma ba kowa ke shiga aljanna ba, a tambayi ‘yan wuta suna gaskata ni. Allah shi raba kowa da gidan yari fata ce ƙwarai, amma ba kowa ke raba da gidan yari ba, a tambayi ɓarayi suna gaskata ni. Allah ya sa mu ga manzon Allah fata ce ta ƙwarai, amma ba kowa ke ganin shi ba, a tambayi kafirai suna gaskata ni. Idan gardama ta haɗa ka da wanda ya hi ka iya faɗi, to ko kana da gaskiya, da wuya bai kashe ka ba. In ka samu Allah, ka samu komi, ko ba ka da komi. In kuma ka rasa Allah, ka rasa komi, ko kana da komi. Wawa a cikin siyasa mai sa ya sare ɗan uwan shi ko ya kashe shi. Wawa a cikin siyasa mai sa shi ta gaba da ɗan uwan shi musulmi. Wawa a cikin siyasa mai sa shi yanke zumunci da ɗan uwansa. Abin da a siyasa iya zama da mutane, ba jam'iyya ba. Abin da a siyasa yanzu iya ƙarya da munahuci da handama da babakere. Wawa a cikin siyasa wanda in ya hau wani matsayi, ‘yan uwa ne ba su gane shi sai ya sauka. Ba a zalunci a kwashe lafiya. Ba a dafa kaza a yassuwa. Ba a wane bakin banza. Ba a shekara ruwa noce. Ba a munahuci a yi ƙarkon ƙwarai. Ba ni sanin halinka kuma ka ƙware ni. Ba a ganin laifin annabi ba a shiga wuta ba. Wanda ya raba abu, ba shi ya kamata ya fara ɗauka ba. A cikin mutane akwai wanda kuɗi kamar su kashe shi, amma kuma rowa kamar ta kashe shi. A ɗauki matakin hana hitina ya hi gyaranta bayan ta afku. Akwai ‘yan fashi da makami Akwai ‘yan fashi da muƙami. In ka ce sama da ƙasa ta game, to kai kana ina? Iccen da ko ka hau shi, ba shi in maka, to ko ya faɗan maka, bai iya maka komi. Akwai mahaukacin rani, akwai mahaukacin damana. Wanda an mahaukacin rani, mai awo kullum, shi ko mahaukacin damana, manomi. Akwai farin cikin baƙin ciki, matan mutum ta haihu bai da ragon suna. Ka amshi abin da za ka amsa ga masoyinka, tun soyayyarku tana sabuwa. Idan ka ce ma alƙali ƙaddara ce, to ai shi zamanta yake. Idan ka ce ma alƙali Allah a shaidunka, to biɗo wani shaidu. Duk yadda ake tare, an yi lokacin da ba a tare, za a kuma lokacin da ba a tare, ashe sadda ake tare, a yi hankurin zama tare. Idan ka yi shiga ƙwarai, sai a ɗauke ka mutumin ƙwarai, kuma sai a baka masaukin ƙwarai, kuma ko magana ka yi, sai a riƙe ta ƙwarai. Amma idan ka yi shigar banza, sai a ɗauke ka mutumin banza, kuma sai a baka masaukin banza, kuma ko magana ka yi sai a maishe ta banza. Sana'a kariyar mutunci ce, kwai zaman banza, shina zama banza. Shi ko shaiɗan abokin hira mai zaman banza ne. Ga abu guda uku masu wuyar al'amari. Na ɗaya, mafaɗaciyar mace, wuyar al'amari gare ta. Na biyu, abinci mai zafi, in ka ce haka za ka cin shi, ba ka gane mishi. Na uku, da riga in ta yi maka yawa, wuyar al'amari gare ta. Idan kana son ka zauna lafiya da mutum, to ka bar mishi suka abin da yake so. Idan mutum ya kai shekara 25 zuwa 30, ya kai iyakar tsawon shi. In ya samu karaya daga baya, da wuya bai yi ɗingishi ba. Na biyu, idan mutum ya kai shekara 40, ya kai iyakar hankalin shi. In bai yi hankali ba, to da wuya shi yi hankali. Na uku, idan mutum ya kai shekara 40, ya kai iyakar ƙarfin shi. In bai yi ƙarfi ba, to da wuya shi yi ƙarfi. Na huɗu, idan mutum ya kai shekara 80, ya kai iyakar jin daɗin rayuwa. Saura sai dai kame-kame. Aikin da mutum ya sa kan shi, ya hi jin daɗin shi komi wuya tai, bisa ga wanda an ka sa shi komi sauƙin shi. In dai kuɗi na biyan buƙata, to in kana da su, kakka bari a maka wulaƙanci. Akwai abin da kuɗinka ba su baka shi, amma alfarma na sa a baka shi. Yadda ajalinka ke neman ka, haka arzikinka ke neman ka. Da wuya a yi harka ta aure har a gama ba a samu suka gare ta ba. Da wuya a yi harka jama'a har a ƙare ta, ran wani bai ɓaci ba. Da wuya a yi magana ita ko ba ta bayyana ba. Ga wasu ni'ima guda uku wanda in Allah ya baka su, in ba a tunatashe ka ba ka sanin kana da su, kuma in ka same su, ka samu komi. Na ɗaya, wanda Allah ya ba imani, ya ba shi ni'ima. Na biyu, da lafiya, in ka same ta, ka samu komi. Na uku, da rashin sanin radda za ka mutu.
Allah ba ya samuwa banza, ruwa ba su yami banza, banzan wani kar ta kashe ka. Yadda kake son ta ba ta son ka, haka take son wani ba shi son ta. To, alhamdulillahi, ƙarshen wannan kaset na ɗaya kenan. Insha Allahu za mu tasamma kaset na biyu.